Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar kashi na 96. Na fito musu a mutum sak, muddin ina raye Ummita ce za ta kasance tsohuwar gidan baba, sai dai mutuwa ta raba su. Ina dalilin wannan masifa? Shekara da shekaru yarinya tana cikin bala'i iri-iri, daga wannan sai wannan, har sai yaushe za ta samu kwanciyar hankali? Wani sihirtaccen numfashi Ummita ta sauke, zuciyarta fes da jin furucin Umma, don ba ta son rabuwa da mijinta. A yanzu ne ta fahimci irin matsanancin son da take masa, da a raba ta da shi gara an raba ta da numfashinta. Hajiya Umma ta sauke kan Ummita akan filo. Ki kwantar da hankalinki Ummita, babu boka babu malamin da zan kai wa sisin kwabona, don ubanta da kanta za ta kwance ɗaurin da ta yi. Tana gama faɗar haka ta yi waje. Mama ta biyo ta da sauri ta sha gabanta. Ina mai haɗa ki da girman Allah, kar ki ce mata komai. Don darajar fiyayyen halitta kar ki mata magana. Ba girman ki ba ne. Suhaima fa suruka ce, bai dace ki mata magana da irin wannan sigar ba. Idan ma maganar ya zama dole to ki bar wa anti komai, bana son ki mata magana da kanki. Hajiya Umma ta dube ta tana girgiza kai. Sannan ta ce, idan kina tunanin Suhaima suruka ta ce to kin yaudari kanki Maryam, saboda ni ban ɗauke ta a matsayin suruka ba, dan babu wani ɗana da take aure, ko Ma'aruf ɗana ne. Ta yi mata wannan tambayar tana tsare ta da idanu. Mama ta yi saurin girgiza mata kai. Ma'aruf ɗanki ne, don haka ke ce surukar Suhaima ba ni ba. Don haka dole na yi magana akan zaluntar ɗiyata da aka yi. Ta raba ta gefenta za ta wuce, mama ta sake tare ta, ta riƙo ta. Shi kenan duk na ji, amma ki bar ta don Allah. Ba na son Hajiya Inna ta ji abin ya dawo wani abu daban. Ƙarshe komai ya zo ya dagule. Taimake ni ki bar maganan nan don girman Allah. Mu yi addu'a shine mafita gare mu. Babu abin da zai samu Ummita da baba sai da izinin Allah. Addu'a kuma ba ta faɗuwa ƙasa banza, sai dai jinkiri. Jinkirin kuma alkhairi ne, don Allah ki yi haƙuri yaya. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Shikenan shikenan, ban ce ki yi min kuka ba. Na bar magana amma zan nemi anti mu tattauna. Ta wuce zuwa part ɗinta, ita kuma mama ta koma ɗakin jikinta a sanyaye. A falon Hajiya Umma ta wuce Suhaima zaune ko kallon inda take bata yi ba, ta fice. Tana shiga ɗakinta ta iske Ma'aruf kwance lulluɓe cikin bargo. Ranta a ɓace ta ce, kwanciya uwar me kake min a ɗaki? Ka gama shuka rashin mutunci shine zaka lallaɓo kamar mutumin kirki ka zo ka kwanta min a ɗaki? Maza maza ka tashi ka kama gabanka, bana son ganin wannan fuskar taka. Ta ƙarasa maganar tana tashinsa, maza ka tashi ka ɗauki waccan matar taka ku bar mana gida, shashasha mara tunani. Ya buɗe idanun shi da ƙyar yana furzar da iska mai zafi, sannan ya bargon ya miƙe zaune yana duban Hajiya Umma. Zai yi magana ta yi sauran dakatar da shi da hannunta, ba na son jin komai daga bakinka, ni dai tashi ka je. Ya miƙe da ƙyar kanshi na wani irin sarawa ya fice. Daren ranar daga Ma'aruf har Ummita babu wanda ya rintsa illa juyi kawai da suke yi cike da matsanancin tunani kala-kala. Yayin da ɓangaren Suhaima ta rasa inda za ta sanya ranta don daɗi, murnar ganin ta kusan raba Ma'aruf da Ummita ya hana ruhinta sukuni. Idan ma ba ta yi nasarar raba su ba, za ta yi nasarar haddasa zazzafar kiyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A duniya babu macen da ta tsana take son ganin bayanta kamar Ummita. Ba ta ƙaunar buɗe ido ta ganta, ta yi wani juyi cike da farin ciki ta miƙe zaune. Lokacin aiwatar da nufinta ya yi, sai na yi nasarar wargaza komai naki. Wannan cikin kuwa shine zai zamo ciki na ƙarshe mafarkinki za ta ɗauka tare da Ma'aruf, don ba zai ƙara kusantar ki ba har duniya ta naɗe. Ni kuma na zauna na cika rena babu babbaka. Ta yi shewa haɗe da juyi ta nufi gurin tsafe-tsafenta a lokacin da Ummita ke kwance tana ambaton sunan Allah. Washe gari da zazzaɓi mai zafi Ummita ta tashi saboda idanunta da ba su samu damar runtsawa ba har garin Allah ya waye. Da zarar ta buɗe idanunta Suhaima za ta gani, sai ta yi saurin buɗewa tana addu'ar neman tsari. Tana ji ana kiran sallah a masallacin da ke bakin gate ɗin Small London. Ta kasa tashi saboda nauyin da jikinta yi, ga zafi, zazzaɓi, ga mararta da kanta da ke wani irin matsanancin tsara kamar ana buga mata guduma. Sai da mama ta farka ta taimaka mata, sannan ta tashi ta kai ta bayi da kanta, ta yi mata alwala ta dawo da ita ɗakin ta zaunar da ita akan dadduma domin ta yi sallah a zaune. Sannan ta koma bayin ta ɗauro alwala ta zo kusa da ita ta tada sallah. A nan Ummita ta zube ta kwanta akan dadduma dafe da mararta tana runtsa ido. Tunani take, to me ya haɗa ni da ciwon mara kuma, ko dai ciki gare ni ban sani ba. Ta yawa kanta tambayar.
Babu shakka ciki gare ni tunda har na ga Suhaima na min gizo. Shiru tai tana zurfafa tunaninta. Tun farkon wata ya kamata na ga al'ada ta, gashi har wata ya mutu. Yau 10 ga sabon wata. Babu tantama ciki gare ni. Yanzu ya zan na tseratar da cikin nan daga sharrin Suhaima? Ko da mama ta idar da sallah bata koma ba, ta daɗe zaune tana addu'a Allah ya tsare mata yarinyanta daga sharrin Suhaima kuma Allah ya bayyana gaskiya. Bangaren Ma'aruf shi ma bai tashi ba har sai da Suhaima ta je ɗakinsa sannan ya tashi. Ya shiga toilet wanka ya da alwala, ko da ya fito tana zaune tana jiran fitowarsa. Ganin kamar sallah zai yi ya sa ta miƙe jikinta na rawa ta shimfiɗa masa abin sallah. Duk da cewar akan kunnen shi aka yi kiran sallan bai samu damar tashi ba. Cikin kwana ɗaya ya yi zugu-zugu ya zabge ya yi wata ƙatuwar rama ta ban mamaki. Shi ma da matsanancin ciwon kai ya tashi saboda kwana tunani yana tsaka da warwaran abin da Ummita ta yi masa. Ya rasa a wani muhalli zai ajiye. Tunanin zama da ita ko rabuwa da ita yake a cikin zuciyarsa, yana son sakinta ya huta wa zuciyarsa, yana tunani idan ya rabu da ita yaya zai yi da matsanancin ƙaunar da yake mata. Kin cutar da ni Subai'a, amma idan ban sake ki ba zan shayar da ke mamaki. Sai kin gwammaci rabuwa da ni akan rayuwa da ni. Kai ma Hafiz sai ka yi da ka sanin shigo min gida, zan ɗauki mataki a kanka. Sai da Suhaima ta takura masa sannan ya karya. Bayan ya ɗan tsakuri abinci ta ɗauko masa briefcase ɗinsa. Ta rako shi har waje, ya shiga mota ya tayar ya wuce. Sannan ta dawo ciki cike da murna, duk wanda ya ganta ba sai ya tambaya ba ya san tana cikin farin ciki. Kai tsaye police station ya nufa ya nemi ganawa da DP. Bayan dogon bayani ya ba da cikakken address ɗin da za a ga Hafiz sannan ya wuce office. Ko da ya je ofis ma kasa aiwatar da komai ya faɗa duniyar tunani mai zurfi. A hankali idanun shi suka cicciko da ruwan hawaye. Ina matsanancin son ki Subai'a, idan na rabu da ke mutuwa zan yi. Ya Rabbi ka gaggauta ɗaukar rayuwata na huta. 'Yan sanda ba su samu matsala wurin cafke Hafiz Almustapha ba, suka fara tuhumarsa akan laifinsa. Ummita haka ta wuni da tunaninsa da ciwon mara, ta kasa raba zuciyarta da tunanin mijinta. Duk yadda zuciyarta ke son ganin laifinsa ta ki yarda, sai dai idanunta har lokacin tsiyayar da ruwan hawaye yake. Ba ta son abin da zai raba ta da Ma'aruf ɗinta. A kwana ɗaya tal da ta yi babu shi ta san ta yi missing ɗinsa. Wayyo Allah, idan za ka jarabe ni ka jarabe ni gwargwadon imani na. Allah kada ka raba ni da mijina, yana so na, ina son shi. Ya Allah ka tausaya min ka bayyana wa mijina gaskiya. Tana kwance aka yi kiran sallah a zahar, babu kowa a ɗakin, duk suna falo. A tunaninsu ko bacci take, ta runtse idanunta da ƙyar ta lallaɓa ta sauko daga kan gado. Ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin ta yi sallah a zaune. Ta jingina da gado idanunta na kallon silin ɗakin. Da misalin ƙarfe 3 daidai Suhaima ta shigo gidan. Ummita da ke zaune a ɗakin mama ta ji ƙirjinta ya yi wata irin bugawa da matsanancin ƙarfi. Take ƙasan mararta ya ɗauki rawa, a hankali ta miƙe ta shiga bayin mama ta kulle ta yi zamanta don ba ta son haɗa ido da Suhaima. Jin muryarta kaɗai na dagula mata lissafi bare ganinta. Kusan minti 10 tana zaune ƙirjinta na bugawa da ƙarfi bata fito ba, sai dai rawar da jikinta yake yi ya sa cikinta da mararta da bayanta ya dinga sarawa. A hankali ta ji wani abu mai sanyi na zubowa daga ƙasanta, cike da haɗuwar gaba ta tsugunna domin dubawa. Idanunta ya ci karo da jini, wata irin razananniyar ƙara ta saki tana durƙushewa bisa gwiwoyinta a daidai lokacin da anti ta shigo ɗakin. Ta matso jikin ƙofar bayi tana kiran sunanta. Shi kenan, shi ma wannan zubewa zai yi ya bar ni. Ya Rabbi Allah ka taimake ni, taimake ni kan na rasa wannan cikin. Wasu zafafan hawaye suka wanke mata fuska. Ummita, Ummita, anti ta shiga buga ƙofar da ƙarfi tana kiran sunanta. Me ya same ki? Ki buɗe ƙofar mana. A hankali ta soma rarrafawa ta buɗe ƙofar ta zube a ƙasa. Anti ta shigo jikinta na rawa ta rungume ta. Menene? Kai kawai take juyawa da ƙyar tana ciza gefen bakinta. Ta miƙe da sauri za ta fita ta riƙo hannunta. Anti, ciki na. Bari a kira Dr. Hussein ya zo ya duba ki. A hankali ta shiga girgiza mata kai. Ai ya fita. Ta faɗa cikin mawuyacin hali, gaba ɗaya anti ta ruɗe ta gigice, ta rasa gane inda maganar ta ta dosa. Tana cikin haka mama ta shigo. Lafiya, lafiya anti. Nan jikin ne. Wai cikinta kuma wai ya zube. Na rasa gane kan al'amarin. Kamo ta mu kai ta ɗaki sai a kira Dr. Hussein. Suna ƙoƙarin ɗaga ta idanunsu ya sauka akan jini da ke bin jikinta. Don tuni ya gama ɓata mata kaya. Subhanallah. Mama ta furta. Anti kuwa gaba ɗaya ruɗewa ta sake yi. Dama ciki gare ki duk wannan bala'in da ake? Mama ta kasa cewa komai ta fice ranta a matuƙar ɓace, hawaye na zubo mata.
A karo na farko ta zubar da hawaye akan zubewar cikin Ummita. A bakin gado ta zauna ta kira Ma'aruf, yana ɗauka ta ce, "Ka zo yanzu, ina son ganin ka." Ta kashe waya tare da rafka tagumi. Ummita kuwa da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ni ma ban san ina da ba, amma tunda na ga Suhaima jiya tana min gizo na sha jinin jikina. Sai a lokacin na yi tunanin ban yi period ɗina last month ba. Yanzu kuma ina jin sautin muryarta gaba ɗaya komai ya kwance mu. Don Allah anti, bari ni a nan har ta wuce, ba na son ganin fuskarta ko jin muryarta." Ai kuwa za ta ci bantan ubanta. Dama yanzu Hajiya Umma ke koro min abin da kika faɗa. Kenan dai gaskiya tana da saka hannu ciki. Ta soma gyara ta tana tunanin irin tujarar da za ta yi wa Suhaima. Bayan anti ta gama gyara Ummita tsaf, ta nufi falon mama inda Suhaima ke zaune cikin mutane. "Ke munafukar Allah, daga yau kar na sake ganin kafafunki a cikin gidan nan." Suhaima ta yi tsoro tana kallon anti, fuskar ta ɗauke da tambaya. "Ko baki ji abin da na ce ba? Kar na sake ganin waɗannan kafafun naki. Abin da baki sani ba, duk mun san mugun nufinki akan Ummita. Amma da yardar Allah komai ya zo ƙarshe. Maza tashi munafuka mai mugun hali da mugun gado." Tana gama faɗa wa Suhaima haka ta fashe da kuka. "Me na yi anti? Duk ƙoƙari na ba kwa gani? Dama na san zargi na kuke." "Eh, ba ma gani saboda munafurci ne." Idanunta ne ya sauka akan Ma'aruf. Ta matso ta riƙe hannunsa. "Habibi, ka yi wa anti bayani, za ta fi fahimtar ka. Me nawa a cikin rigimar ku da Ummita da har za a zo ana zagina ko ana zargina? Ka faɗa musu babu ruwana a cikin rigimar ku ne, kuma ka a saka ni a ciki. Ya zara hannunsa yana watsa mata wani mugun kallo. "Ki wa mutane shiru, anti sa'a ki ce da zaki dinga maida mata martani? Kar na sake jin bakinki." Ta ɗauki jakarta ta fice a fusace tana bugo ƙofar falon da ƙarfi. "Ai kaga irin matar da ka ajiye a gidanka ko? Kana zaman zamanka ka kwaso wa kanka irin bala'i. Matar rufin asirinka kuma kana neman yin sakainan kashi da ita. Wallahi, wallahi ka yi gangancin sakin Ummita sai ka dawo abin tausayi." Ta juya a fusace ta bar shi tsaye ta koma gurin Ummita. Da sallamarsa ya shigo ɗakin mama, bai ganta ba sai Ummita da ke kwance da anti da ke aikin jero mata sannu. Ya tsura mata idanun shi, ƙirjin shi na dokawa, ita ma aka ci sa'a ta waigo, idanunsu suka sarke cikin juna. Aƙalla sun ɗauki minti 10 suna kallon juna, sannan ya juya ya fita. A bakin ƙofa suka haɗu da mama. "Har ka ƙaraso?" Ɗaga mata kai kawai, "Ka je ɓangaren abbanka ka jira ni, gani nan zuwa." To kawai ya iya cewa, don haka nan ya ji gabansa na faɗuwa. Yana zaune shiru, ta shigo ta samu guri ta zauna suna fuskantar juna. Gabansa ne ya ci gaba da faɗuwa, ya miƙe tsaye ya dawo gabanta ya zauna, ya tankwashe ƙafafunsa ya tsura mata ido. Mama ta tsura masa ido sannan ta soma magana a tsanake. "Na kira ka ne saboda na kawo ƙarshen dukkanin wata damuwa da ke tsakaninka da Ummita." Ya gamsa idanun shi yana ci gaba da sauraron ta. "Ina son ka sauƙe wa Ummita aurenka da ke kanta bisa umarnina." Ya ɗago a gigice yana duban mama, hawaye cike da idanun shi. "Kika ce mama? Na ji wata magana ta fito daga bakinki mai kama da almara." "Ba almara ba ne, abin da ka ji na faɗa gaskiya ne. Ina son raba aurenka da Ummita, amma da sharaɗin ba na son kowa ya sani har zuwa wani lokaci. Zan tura Ummita Kwatano. Kai kuma ka ci gaba da rayuwa da matarka. Na yi rayuwar kunci a gidan nan, na sha wuya, na juri baƙin ciki iri-iri, amma ba zan juri ganin Ummita a cikin irin wannan rayuwar da na yi ba. Duk haƙurin da na yi shekara da shekaru saboda ita ne, rabon haihuwarta kuma renonta." A hankali ya shiga girgiza mama kai. "Ka daina girgiza min kai, za ka iya, tunda ka furta hakan a bainan nasi, daga ni sai kai ne, ba za ka iya ba?" Ya yi shiru yana kallon ta, zuciyarsa na dokawa. Bai san ta ina zai fara ba, ta yaya kuma, ta ina zai fara furtawa mama sakin Ummita. Ba tukuicin sakin Ummita ne ya kamace ta ba. Wani irin tausayin kansa ne ya rufe shi. Ya gyara durƙushin shi a gabanta, ya kamo hannuwanta duka cikin nashi. Yana kallonta jikinsa na kirma. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.